واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين قائد الغر المحجلين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من داو كما يندم كتفه هوتو an gajere muna bayani akan yadda samari suka yi ƙoƙari wajen tabbatar da ainihin manya-manyan abu a rayuwa. Ba da misaloli da yawa, mun tsaya akan Abdullahi ibn Abbas. Na yi bayanin irin yadda Umar radiyallahu anhu ya ɗaukake shi saboda ilimin da Allah ta'ala ya bashi. To Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu mun ji abubuwan da ya yi. Sannan duk saurayi ya kamata ya himma domin shi ma ya misaltu da irin wayannan samari. Masu hikima suna cewa wa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Ku kamanta, ku kamantu da wayannan mutane suka gabata ko da ba za ku iya zama irin su ba, domin kamantuwa da manya-manyan mutane masu himma rabauta ne ko rabauta ce. Da haka ne yan uwa musulmi, musamman samari, ya zama lalle-lalle musan kuma menene source, menene masdari, wani irin sifofi ne ya kamata ainihin wato saurayi ya sifantu da su. Malamai sun yi bayani iri-iri akan sifofi, sai dai ina so in bayyana mana cewa wato main sifofi, wato general sifofi da gama garin sufi da suka hada dukkan ra'ayoyin malamai shine yaro ko saurayi dole ne yana so ya zama mutumin kirki na gari da za a yi yabe shi kuma a yi takama da shi, ya zama ya imani da Allah, kuma Allah shine wato source ɗinsa ko wajen neman shiryarsa. Hakanan ya imani cewa ba abin da zai yi sai abin da ya Allah yarda da shi. Sannan a yin haka ne mutum zai gamu da jin daɗinsa da kuma ainihin wato morewarsa duniya da lahira. Sannan iya daga cikin source na ainihin wato ƙarfin saurayi da jarumtakar saurayi da jajircewar saurayi da zaman da kasancewar saurayi mutum ne da ake takama da shi a cikin al'umma, cewa mutum ya zama cewa yana kiyaye lafiyarsa. A nan kiyaye lafiya, ko da yake insha Allah a gaba za mu zo mu bayani, amma kamar shimfiɗa, duk abin da ka san zai cutar da rayuwarka kar ka yi shi. Abin nan a aikace ne, a abin nan a magance ne, a abin nan a mu'amalance ne, kar ka yadda kai abin da zai cutar da kai. Daga cikin abin da yake cutar da mutum a rayuwarsa, rashin lura da tsafta. Sannan mun sani cewa hadithi ne wanda ya shahara a bakin mutane, an-nazafatu min al-iman. Ya zama lalle lalle gidanka, ɗakinka, abin da kake hawa da abin da kake sakawa zai zama mai tsafta, domin tsafta ita ce ra'asu kullil umur. Duk mutum da aka yi masa sifar cewa shi ƙazami ne, ba mai sha'awar ya mu'amala da shi, ba mai sha'awar ya wata hulɗa da shi. Don haka ne masu hikima suna cewa ba za ka zama mai tsafta ba sai ka zama ƙazami. Ma'ana in ka zama kasalalle, ba ka son share ɗakinka, ba ka son canja zanin gadonka, ba ka son wanke kayanka, ba ka son goge takalminka, Ba ka son goge ma brush, ba ka so ka yi brush ma a haƙorinka, to za ka zama ƙazami. Sannan idan kana kyamar wani ai datti ne ba zan kawo da shi ba, to haka zai zauna a guri ya tawari. Amma in ka zo ka share shi, ka kwashe shi gabaki ɗaya, ka zama mai tsafta. Duk wanda gan shi da tsafta to yayi ƙazantar da kake zaton cewa ƙazanta ce, wanda ba ƙazanta ba ce. Inda ba a, idan ba a wannan misali ne, a walillahi masalul a'la, in ka je bayan gida ba ka san taɓa kashi, idan ka kama ruwa, idan ka biya buƙatar kaga sai ka ce za ka taso haka, kaga za ka yi tawari. Da haka sai ka saka hannunka ka wanke. To haka komai ma na rayuwa, sai ka yi abin da ranka baya so, sannan abin da ranka yake so zai faru. To ya zama wajibi mu kiyaye ainihin wato wajen mai himma wajen cin nasara wajen yin tsafta. Sannan ya zama dole ga samari mu dage wajen cin nasara wajen karatu. Kar ka zama cewa kai ba damuwa in na ci ma shikenan. A'a, kullum ka rinka fatan ka zama kai ne a gaba, kai ne a gaba, kai ne a gaba. Kar ka rinka fatan ka ba damuwa, ai tunda ma kawai an ci ma shikenan, ka zama saqtul mata. A'a, ka zama kana saboda kana cikin suna leading a ajinsu, suna ci, suna gaba gaba a ajinsu. Kar ka zama kawai kuma me ya faru dai ba damuwa. Don haka ne dole ne ka saka kanka lokaci na hutu da lokaci na karatu, wanda idan ka daidaita su a shine kwakwalwarka za ta karɓi abin da ake bata, za ta zama ainihin ta zauna lafiya da kai. Sannan yana daga cikin abin da zai saka saurayi ya zama ainihin ana takama da shi, ana tutiya da shi a cikin al'ummarsa, ya zama kana ƙoƙarin sanin current affairs, abubuwan da yake faruwa na yau da kullum, kana bin su, kana karanta jarida, kana karanta majallu, kana jin labaru, kana bibiyar abubuwa, kana karanta, kana jin labaru na gida da na waje. Wannan sa ka zama ka waye, ka san me yake tafiya, al'umma ka za su takama da kai, za su gadara da kai. Kar ka zama kawai shikenan kuma sai dai ka ji labari shikenan, ai ba damuwa, ai idan kaza ta faru, kaza ta faru shikenan. Dole ne kai ma ka zama kai za ka rinka kawo labarin ma kana mutane bayani. Sannan dole ne saurayi mai son ci gaba ya zama kullum kana da program ɗinka, kana da tsarinka. Za ka tsara daga ƙarfe kaza bayan sallah asuba me zan yi, zan zo na masallaci, zan ɗan yi azkar, bayan na yi azkar zan yi wuridina, na gama wuridina zan karanta alƙur'ani, zan jira har lokacin da rana ta fito sai na raka'a biyu sai in tafi gida. Wannan zaman a masallaci koya wa kai tsari ne. Mafi yawa ana sallama sallah asuba wuf zai tashi ya koma bacci. To yanzu zama rayuwar ka bacci ce gaba ɗaya, babu ci gaba. Baccin nan tun da aka haife ka kake yi har gobe ko ba zai ishe ka ba. Na haka ne dole ya zama an fahimci haka. To ya zama kana da program na wannan rana taka, cewa yau za ka yi bayan sallah asuba ka yi kaza, ka yi kaza, sannan bayan ka tashi ka tafi gida. In ma da buƙatar ka ɗan yi kwantan ne, to rana ta fito ya fi alkhairi, ka yi sallar ka wannan, ka yi ɗan minti 10, 20 sai ka tashi ka gyara kanka, ko tafiya makaranta ko tafiya wajen aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Allah ya sa albarka a cikin sammakon al'ummarsa. Kamar haka ne kar ka zama kullum ka zama habitual late comer, kullum kana sha'awar kullum kai ne a ƙarshe, kai ne a ƙarshe. Sannan ka bi misalin da yake cewa kar ka jinkirta aikin wannan lokacin zuwa wani lokacin. Misali za ka yi aiki a wannan awar da muke ciki, ka jinkirta zuwa awa ta gaba, to in ka jinkirta shi abin ba zai maka daidai ba. Sannan duk abin da yake zuwa maka na bayani, to ka tabbata ka san cewa daidai din ne, kar ka je ka yaɗa sharri. Domin Allah ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dan haka ne ya zama lalle, ya zama wajibi, ya kai dan uwa na saurayi, yake yar uwa ta matashiya, ka sani cewa abin labarin da ya zo maka mai daɗi kuma da daɗi, ka nemi confirmation, ka nemi isbat, ka tabbatar da cewa yes, wani abu ya tabbata. Kar ka zama ainihin wato buk wanda yake yaɗa sharri. Haka nan a dole ka tsara abubuwanka, ainihin ka tsara abubuwanka na gida ko na waje, ka tsara shi da kyau da kyau da kyau. Sannan in ka zo ɗaukan mataki, ka ɗauki matakin da babu wasa.
A san ka cewa in ka ɗauki mataki, ba wai ka zama mai mugun tsanani ba, amma dai idan ka tabbatar da wannan gaskiya ce, to ba canji, ba canji. Wannan shine daidai, wannan shine daidai, wannan ba daidai ba ne, wannan zan yi, wannan ba zan yi ba. Ka faɗe shi kuma cikin nutsuwa, cikin yi kana, cikin sanin ya kamata. Haka nan idan kana da zaka ziyarci mutane, a sani cewa in ka ce ƙarfe 10 zaka zo, a kan ƙarfe 10. In ƙarfe 8 zaka, misali idan kai ɗalibi ne, ka'ida shine duk inda makaranta take ƙarfe 8 an shiga lecture ko an shiga aji. To ya zama cewa ka zo ko minti 30 ko kwata kafin wannan lokaci don a fara komai a gabanka. Wannan shine. Sannan duk abin da ka rinka ƙoƙari kuma na taimakekeniya tsakaninka da wasu 'yan uwanka gabaki ɗaya, wanda wasu 'yan uwan naka da kuke rayuwa tare. Kai ya zama kai ka zama kai kaɗai ne one man show, duk abin da za ka yi kai kaɗai, kai kaɗai, kai kaɗai. A'a, kana tare da 'yan uwa, kuna da tunani iri ɗaya, ka janyi su, ka ce ku zo mu yi kaza, ku zo mu yi kaza. Wanda yana ƙara soyayya, yana ƙara ƙauna, yana cire kuma wato san mutum ya zama shi kaɗai abu, wato alfardiyya, yana cire wannan daga cikin zuciyar mutum. Al'atharatu wal fardiyya yana cire wannan daga cikin zuciyar ɗan adam cewa ni ɗina ba ni kaɗai ba ne, muna nan da yawa. Saboda haka wani kai ma zo ka ji, kai ma wani zo ka ji, kai ma zo ka zo mu wancan, me kake gani in mun yi kaza? A nan ka haɗa tunaninka da wasu, sai Allah ta'ala ya sa maka albarka a cikin abin da kake yi. Sannan daga cikin abubuwan da yake saka ɗan adam saurayi ya zama mutum ne wanda yake mai tunani mai kyau, ka saka wa kanka wani tsari wanda yake daidai da sha'anin addini. Kar ka rinka ɗauko ra'ayoyin wasu wanda suke karo da na addinin musulunci. Misali, ka ce kai ba sassauci kawai, duk mutumin da bai kaza ba kaza. A'a, akwai wanda bai kazan ba kuma da gangan ne ya ƙi yin kazan, to wannan sai a saukar da hukunci a kansa. Akwai kuma wanda bai kazan ba, ba da gangan ba ne, saboda rauni, dan ba zai iya ba. Ya tsuma mun lura za mu ga ba ɗaya suke ba. Wani ba zai iya ba ne, dole sai an taimake shi sannan ya wuce, sai an agaza masa. Wani kuma zai iya, kasala ce. To irin wannan sai ka ɗago wancan, wancan kuma ka roƙo shi. Sannan in kana da ra'ayi, ka rinka fito da shi wajen yan uwa a tattauna. Kar ka rinka fuskantar da abubuwanka a kan, kar ka fuskantar da abubuwan kawai kawai direct, irin magana ka ita ce ƙarshe a ce a'a. Ya zama cewa kana tambayar ra'ayi: idan mun yi kaza, mene abin zai kasance? Idan mun yi kaza, me abin zai kasance? Haka ya kamata a saurayi na gari ya rinka yi. Haka nan idan a rayuwarka akwai wasu abubuwa da kake shakka, kake tsoro, to wannan ya kamata ya zama cewa ka yi ƙoƙarin kauda wannan tsoro da kake fama da shi da wannan irin shakka da kake yi wajen samun bayani cikakke akan abin da kake so ka yi. Sannan komai ka rinka fuskantar sa head on, wato ka rinka fuskantar sa kiri-kiri, kar ka rinka kwane-kwane, ka fuskance shi direct. Shine abin da ya kamata a rayuwarka ka yi shi. Wannan shine zai saka ka zama mutum da wanda yake ka san abin da kake yi. Sannan ka zama mai daidaituwa a duk abin da kake. Akwai tsayawa, wato mai daidaituwa, kar ka rinka wuce iyaka, ka wuce iyaka, kar ka wuce gona da iri, kar kuma ka tsaya a baya. Sannan ka zama mai hikima wajen ƙaunarka ko ƙinka. Idan ka zama cewa kana wuce iyaka wajen so, kana wuce iyaka wajen ƙi, to harka ta watsi. To dole ne mu san haka, dole ne ka san haka. Idan kana son mutum, kamar da Annabi yake cewa: "Ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa baghid baghidaka haunan ma, asa an yakuna habibaka yawman ma." Idan za ka so mutum, ka so shi gwargwadon iko, kar ka wuce iyaka, wata zai iya zama abin ki. Za ka ƙi mutum kuma ka ƙi shi gwargwadon iko, kar wata kuma ya zo ya zama abin ƙauna, ka ga ya zama ana ta ainihin wato jin kunya. To idan ma mutum wani abu ya a rayuwa ya zama ya bambanta da naka, to ka ƙi shi, kar ka wuce iyaka, domin ranar da ka zo ka so shi kuma za a ganin kallon kamar baka nutsuwa. Haka nan idan mutum ya maka abin fushi, abin so, ka so shi, kana ga ka zama dan wuce iyaka, dan wuce gona da iri, da abin da za ka yi ya zama cewa ka zo haka. To ana nuna min cewa Mun sami za mu je hutun rabin lokaci, idan mun da za mu karasa wayannan sufufi da muka ɗauko bayanin su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai mun dawo, kar ka je ko ina.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره